Alaikum masu kallon mu, sunana Nasiru Salisu Jangul Yalwa, inda nake gabatar muku da Taskar Sha'irai a cikin tashar mu ta AMB TV Hausa, inda muka gayyaci Malam Muhammina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Ya gida, ya hanya? Madalla. Malam Muhammina, ya kamata ka sanarwa da masu kallon mu sunanka, inda aka haife ka.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ƴan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da farko sunana Munhamin na Hafiz, an haife ni a unguwar Ƙofar Mazugal a cikin birnin Kano. Wannan shine abin da ka tambaye ni.
To Malam Muhammina, ka kai shekara nawa kana yabo na fiyayyen halitta?
To, alhamdulillah, idan na ce maka ga lokacin da na fara yaban Annabi, to zan iya cewa na faɗi ba daidai ba, ba don kowa ba. Ni dai na taso a gidan yabon manzon Allah, domin na tashi na tarar da mahaifina marubuci ne na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mahaifiyata na same ta mai son yabo ce na Annabi. Ta kai ta kawo, mu abin da muka taso muka gani, za ka ga uwa in ta ne wa ɗanta wasa, za ga ta ne masa wasu waƙoƙi, amma mahaifiyarmu za ga yabon manzo Allah take wa ɗanta. To a haka muka taso muka ji mu kawai a cikin abu. Kaga zan iya ce ma tun ina ciki.
Tun kana ciki, gaskiya ne, gaskiya ne, tun kana Gaskiya ne.
nake yabon manzon Allah. Ko in ce nake jin yabon manzon Allah. So har ta kai ta kawo lokacin da na fara gane cewa fa ga yanda zan yi yabon manzon Allah tun ban yi rubutu ba. Kaga tun kafin a ce ina firamare kenan.
Gaskiya ne.
Domin ni na shiga firamare na iya rubutu.
Ka iya rubutu.
Eh, lokacin da na shiga firamare na iya rubutu a wurin mahaifina, ya koya mun yadda zan yi rubutu. Na san abin da na gani zan karanta na gani.
Gaskiya ne.
Saboda haka har tun kafin kenan in iya rubutu, na san cewa in na yi kasida sai yanzu in ce mahaifiyata, kin zo ta kasi waƙa da dai.
Da dai, eh.
Tun in na ce waƙa ma ta ce ba waƙa ake cewa.
Kasida ake cewa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai in ce to riƙe min, sai ta ce na riƙe maka. In na je na ce na ƙara yin wani, ta ce in muji, in na sai ta ce to na riƙe ma da ɗazu, ka ji abin da ka ce ɗazu. Da haka na taso.
Haka ka
Saboda haka da yanda zan ce na tuna lokacin da na fara yabon manzon Allah, ban sani ba. Abin da dai zan iya tunawa, na san lokacin da Sharif Rabiu Usman Baba,
Eh, Allah ya ji kansa.
Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi, wato mahaifina yana son kasidunsa sosai. Ta kai akwai lokacin da akan gayyace shi cikin gidan ya zauna ya yi kasida a zaune, ba da lasfika ba, kawai zai yi a zaune muna masa amshi. So irin waɗannan abun sun zame mana kamar mafutuhi, kamar mabuɗi na yabon sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in muka tafi baya, shi mahaifinmu kaga irin kasidun da yake mana, yana ɗaukan abiyati ne irin na shegunanmu, kamar na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Dan ba zan mantawa, mahaifina shi ya fara koya min diwani.
Diwani.
Eh. To mahaifina makarancin diwani ne, yana son diwani na Shehu Ibrahim. Kuma duk abin da zai yi yakan ce duk abin da za ka yi ka ringa magwaji da diwani na Shehu Ibrahim, shine za ka samu duk abin da kake so na yawan sai na Rasulullahi. Lokacin da na fara ganewa kenan.
Eh, lokacin da ka fara ganewa.
Eh.
To kuma waƙoƙin ana gayyata ka majalisi, kana zuwa guri guri kana majalisi. Ka buga wasu waƙoƙin ne a studio ko kuma ba baka majalisi ba?
A, na buga wasu.
Eh, kamar sun kai kamar guda nawa yadda ka buga?
To ba su da yawa dai kasidin, akalla dai a taƙaice ba za su wuce guda 20 ko 30 ba.
Wayanda aka buga.
Eh.
Wayanda suke a biki.
A bugi.
Gaskiya ne. To ka yi bidiyo ne?
Na yi bidiyo.
Kamar waƙoƙi nawa kai ma bidiyo?
Gaskiya a yanzu haka magana da nake gaya maka a cikin bidiyo album nake.
A yanzu haka?
Eh, saboda na fitar da wani album ɗina, Baharun Nada. Shine album ɗin da na fara fitowa bidiyo. Sannan na yi Majinginar Bayi, na yi Ziyara, na yi Sallama, duka ga sunan suna kasuwa.
Kuma a cikin waƙoƙinka wacce ce ta zama wacce ka fi so a ciki? Ka san akwai irin wannan abu ka yi abu da yawa kai ka ga ka fi son waccan.
Eh, so da yawa ita rubutu na sayyidina Rasulullahi, zaka ga lokacin da kake yin kasida.
Zaka ji kamar wannan kasida da kake rubutawa babu wata kasida da ta fita a cikin kasidinka.
A lokacin da kake rubutunta.
To haka ni duk lokacin da nake rera kasida ina jin na fi son ta fiye da kowace.
Lallai da ban kake.
Kaga ba zan iya bambance maka wanda na fi so ba. In dai na yi ta, to sai na ji ina son ta ta shiga zuciyata.
Kamar kuma idan mutane suna da buƙatar gayyatar ka majalisi ko kuma suna buƙatar su yi wata mu'amala da kai, kamar a ina za su same ka kenan?
Eh, alhamdulillah, ina nan Ƙofar Mazugal. Akwai studio na yana nan a Ƙofar Mazugal, ko in ce Gwammaja 'Yan Kosai. Duk wanda ya zo ya tambaya ya ce ina ne studiyon Munhamin na, akwai studio na wanda yake Baharun da studio na samu shi. Eh, to dai an zo Ƙofar Mazugal insha Allah.
Ita ma Baharin da Ya kamar wata waƙa ce ko?
Kasida ce, shine Album ɗin da na fara fitowa, Baharun Nada.
Kasida ce.
To shi yasa sai ne ɗauki title ɗin Baharun Nada sai na sawa studio.
To masu kallon mu, ku ji ita wannan waƙa ta Baharin Nada ta Malam Muhammad.
Kai da kajin sunansa Rasulallah ya zarce kowa. Kai da kajin sunansa Rasulallah ya zarce kowa. Da kajin sunansa Rasulullahi ya zarce kowa. Kai da kajin sunansa Rasulallah ya zarce kowa. Bismillahir Rahmanir Rahim, sarki abun bautawa, sarkin da babu uwa kuma ba uba, ba wurin hutawa. Kai ne gwani ahadin wanzance tun gaban samarwa, gare ka nake roƙo ba ƙara mun baiwa. Tsira haɗa har da abinci Allah ka yau ƙarawa, adadi na buɗewar komai, adadi na masu rufewa. Ƙarawa taska buɗaɗɗe wanda shi yake tarabawa, aliyinsa har ma da sahabbai ban ware kowa. Daga jin sunansa Rasulallah ya zarce kowa. Kafin mu zarce bege zan leƙa gurin hutawa, kowa ka gan shi ta nan ya fito, ƙofa gurin buɗawa. In gaida Ahmadu Tijjani, fitilar da ke haskawa, Jeli haɗa Shehul Islam in yas mai baiwa. Shehun zikiri, shehun shukuri, shehun da ke motsawa, shehun lamari, shehun shi'iri, shehun da ke shayarwa, shehun nazari, Shehu Bahari, futuhi nake ta tunawa. Ahmad Aliyu, ka yarda da ni, ƙara mun baiwa. Daga jin sunansa Rasulallah ya zarce kowa. Tunda Maulana ya yi min izini, tafiyar ina miƙawa. Tafiya nake a cikin tafiya bana waigawa. Kaya na ɗauko mai nauyi bana saukewa. Duk mai kira ya kira ya gaji, bana jin kowa. Daga jin sunansa Rasulallah ya zarce kowa. To ashe kafafuna da guri ya suke cijewa. Tafiyar a yau ta zarce kafa dan tana hutawa. Tuni na baro ta a can baya dan tana zaunawa. Zuciya da ruhi zo mu tafi, ni da komi jewa. Tafiya nake na hango sunaye abin jerawa. Ruhi ya kalla, zuciya ta sai ta ringa bugawa. Masawa nake suna ta tahowa, ni ina ta biyawa. Guda ciki da na kalla na fada ba na mantawa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malam Muhammina, banda harkar sha'iranci akwai wata sana'a da kake dan taɓa ne?
Eh, alhamdulillah, ita harkar sha'iranci ko in ce harkar yabon manzon Allah, ni abin da na ɗauke ta ibada.
Gaskiya ne.
Min afadalil ibada kenan, shine yabon manzon Allah. Na ɗauke shi ibada ba sana'a ba.
Gaskiya ne.
Ina da sana'a, na taso a gidanmu na ga ana yin ta kuma ina kanta har gobe ina yin ta. Domin akwai mutanen da za su ganna a yabon manzon Allah kuma a yi wannan mu'amalar da su har yanzu kuma ina yi. Shine harkar ɗinki. Ina tela ne, duk irin ɗinkin da ka sani zan iya ɗinka maka.
Ai ina gani a jikin ai.
Amma yanzu mu'amalar da nake yi ina sai da kayan ne ɗinkakku.
Ɗinkakku kawai.
Akwai mutanen da wannan ma ɓangaren kawai muke yi da su.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa. Sai kuma wasu sana'o'in da ba a rasa ba kuma dai alhamdulillah.
To kamar idan Masu kallon, idan mutane suna da buƙatar waƙoƙinka, a ina za su same su kenan?
Eh, to in sun je kasuwa akwai shagon Almaki.
Almaki.
Domin Almakiyu shine makita dina. Na yi album, shi yake karɓa Ya fita da shi.
Yake fitawa.
Da Alai Salisu ne. To daga baya kuma Almakiyu.
Almakiyu ya karɓa.
Shi yake fitarwa.
To kuma Malam Muhammina, wace nasara ka samu a wannan yaranci da kake yi na yabon mafiyayyen halitta?
Gaskiya nasarar da na samu ba za ta misaltu ba, domin duk abin da nake nema na same shi ne a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban nasarar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, akwai wani abokina, ko in ce Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege.
Fadar Bege. Allah ya
Wata rana sai muke magana da shi, sai na ce masa, "Masoyan Annabi, ina nan kuɗi na sun kusa cika, zan biya in je ziyara Annabi." Kawai sai ya shiru, sai ya ce, "Wallahi baka burge ni ba." Na ce, "Masoyan Annabi, ban burge ka ba?" Ice eh. Ice so nake manzon Allah ya kira ka da kansa ba ko sisi. Kawai sai ƙara min kai. Ko da yaushe sai nake ta kaiwa manzon Allah kuka na ce, "Ya Rasulullahi, in dai ka karɓi abin da nake maka, ka kirawo ni in zo ziyararka." Ile ko sai gani na ganna a gaban manzon Allah, na zo ba naira 5 tawa da na bayar. Sai ya zama da cewa ma duk lokacin da rasu kawai zan tafi cikin inayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan babban nasara ce wadda ni ba ni da abin da zan iya faɗa sama da wannan nasarar.
Kuma ba wani ƙalubale da aka samu a
Eh, to ai ƙalubale ba a rasa ba. Babban ƙalubale da nake fuskanta shine mutane masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an yi wa mai yaban Annabi uzuri.
Gaskiya ne.
Musamman gurin gayyata. Wani zai ga cewa ya zo maka da gayyata lokacin da yake buƙata. Ni kuma abin da nake dubawa, lamarin manzon Allah babu yaudara.
Ba yaudara.
Wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula. Duk abin da na san ba zai yiwu ba, ba zan amsa ba. Kamar yanzu nan da na zo AMD, lokaci muka bayar na zo. Idan na san ba zan sa wannan lokacin ba, zan zo To wani in ka gaya masa ka ce lokaci kazan nan da kake so ba ni da wannan lokacin, to ba zai maka uzuri ba, sai ya ce a'a, wane na gayyace shi bai amsa mun gayyata ta ba, ya wulaƙanta ni.
Ba za ka zo ba, gaskiya.
Mu kuma shi sa muke ta kira ga masoya Annabi, duk wanda ya kira ka, in ya ji ka ba da uzuri, to ya mana abuwa ya karɓi uzurin, saboda ba mu da wani aiki da ya wuce wannan aikin.
Aikin gaskiya ne.
Eh, muna sana'o'in mu, amma ayyukan da aikin da muke, wannan ibadar, to ni ta fi mun kowace ibada.
abin da Gaskiya ne, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwarai kuwa.
To yanzu ina so ka ba wa masu kallo, ka faɗi lambobin da ka san wasu sai dai su kira ka ta waya.
Eh, haka.
Yawwa, to shi ne nake so ka ɗan ba da lambobin wayarka wanda masu kallon mu za su ɗauka, wanda yake da buƙatar ku yi mu'amala da shi, sai ya kirawo ka.
Haka. To lambatawa 08035039941. Akwai kuma ɗaya ita ma, 08026512544. To wannan ita ce lambata.
To muna so kai wa masu kallon mu sallama, kai musu godiya kuma.
To masoya sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ne mana fatan alkhairi, ne mana kyakkyawan zato. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya cika muradinmu, Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasarmu da jihohinmu da garuruwanmu da gidajenmu da ɗakunanmu.
Amin.
Albarkacin sai na Rasulullahi. Wannan gida na AMD TV Hausa, ne muku fatan alkhairi.
TV Hausa.
Wannan abu da kuka assasa na jin daɗin masoya manzan Allah, to Allah ya faranta mana da mu da ku gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya ɗaukaka wannan gida albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Madalla, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, kun saurari hira da ɗaya daga cikin sha'iri wanda yake cikin jihar Kano, wato Muhammina. Don haka ku kasance da mu a tashar mu ta AMD TV Hausa. Assalamu alaikum.
Annabi kai ka zarce dukkan girma, ban ga abin da Rabbu bai maka shi ba. Jalla wa azza mai cikakken girma, wanda ya yo.
Hagun ya ƙago dama, ba na abin da mai biɗa ke nema. Gani tafi na fage gun fama, ƙara cikar salatuka mai faɗi. Ummu Muktar Mustapha Alhadi, shi ya zamo kakaf halitta sanadi, wanda tuna shi shi kaɗai ne daɗi. Daɗin daɗi mai sufa kyakkyawa, sassarfa.